الرحمن الرحيم. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, ina yi mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya sake ƙaddarta haɗuwarmu a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Yau 17 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1442, ya zama 29 ga watan huɗu shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin Suratun Nakhali, kuma muna aya ta 80 daidai, inda Allah yake cewa: wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Allah madaukakin sarki ya haramta yawa bayansa wata kyauta, bawan ya ɗauki wani abin da Allah ya bashi ya ba wani kuma ya goranta masa. Amma Allah idan ya baka sai ya goranta ma, kuma ya faɗa maka cewa ya yi maka gori, domin baka da wanda zai baka wanda ya kai Allah. Duk wanda zai baka bawa ne cikin bayin Allah, kuma shi ma Allah ne ya bashi. Saboda haka Allah ya maka ni'ima ya tuna maka cewa shi ya yi ma, wanda Allah ya hana yin haka ga mutane.
Idan ka yi ma ɗan adam wata kyauta ko wani abun amfani, idan ka goranta mashi abin da ka yi na lada ya rushe. Allah madaukakin sarki ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah shine ya sanya muku mazauna, wurin da za ku dawo ku je ku yawato ku yawato ku dawo ku zauna, wato cikin ɗakunan ku da gidajenku. Gida, ka auna gidanka kamar ramin ɓera ne, ka auna gidanka kamar ramin maciji ne, ka auna gidanka kamar gidan tsuntsaye ne, ka auna gidanka kamar gidan gafiya ne, ka auna gidanka, wato ka auna shi da waɗanga abubuwan na gidajen waɗannan tsuntsayen. In suka je suka yo kiyo suka yo kiyo, sai su dawo nan su kwana. Da kai da su baku da bambanci, wurin kwana ne. Wata rana za a wayi gari ƙila wannan wurin da suke kwana ruwan ƙasa ya zo ya malale, dole su canza wasu gidaje. Kai ma wannan na iya faruwa da kai. Haka nan ana iya gobara, gidanka ya ƙone, haka gidansu na iya ƙonewa, sai sun dawo sun yi gyara. Kai ma wannan na iya faruwa da kai. To haka nan mutuwa na tahowa a ɗauke su daga gidan, ko a canye su ko a kashe su. Kai ma in kwananka ya ƙare, wata rana za a fita da kai, ba za ka dawo ba. Saboda ka gidan kowa wurin tai ka dawo ka huta ne, ba wuri ne matabbata ba. Kowa ke da gidansa, wata rana zai wayi gari ba gidansa ba ne, gidan wani ne. Shi yasa Allah ya kira shi sakana, maudi'an taskununa fihi, wurin da zaka je ka dawo ka samu natsuwa. In ka je wani guri wanda ba gidanka ba, babu natsuwa, amma gidanka nan ne kake samun natsuwa, don naka ne, guri ne wanda ka share shi ka aje shi don ka riƙa hutawa. Allah ya ce waje lakum min juludil an'ami buyuta, sannan kuma ya koya muku dubara ta yin hema da fatun dabbobi. Ku yi hema inda za ku shiga ku huta, a kere hema sama a yi inuwa, jama'a su shiga a zauna. Da fata ake yi a da. Ubangiji ta'ala ya ce tastakifunaha, wadda kuke yin ta ba da girma ba, kuma ku sauwaƙe mata nauyi don ku samu daɗin ɗauka. Yau maza'anikum, ran da za ku wuce, wa yau mai iqamatikum, haka nan in kun dawo kun zauna, to an yi ta yadda za a samu dama, wato za a samu dama a buɗe ta a shiga ciki a zauna. Wa min aswafiha, haka nan sufi na tumaki, wato ƙaramin gashi na tumaki. Wa ubariha, haka nan ƙaramin gashi na raƙuma na wajen wuya. Wa ash'ariha, haka nan ƙaramin gashi na awaki. Sai ku yi asasan, wato kayan sawa ko kayan gyaran ɗaki, kamar shimfiɗar ɗaki da rigar sanyi mai kauri, duka da shi ake yi. Allah ya yi muku wannan don ku gode. Wa mata'an, kuma yi muku abin jin daɗi da waɗannan abubuwa ilahinin, zuwa lokacin da za su tsoha a wayi gari ba da su ba. Allah na tuna mana waɗannan ni'imomi don mu gode. Allah mun gode ma. Sai kuma ya ce
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Allah na ƙara tuna mana ni'imomin da ya yi mana. Ya ce wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa, Ubangiji ya sanya muku cikin abin da ya halitta muku, min albuyuti, na ɗakuna, wa shajari, da itace, wal gamami, da giragizai, ya sanya muku su zilalan, su yi muku inuwa. Jam'u zillin tafikum taqikumul harra, wato taqikumul harra shams, wanda za ta kare ku ga zafin rana. Wa ja'ala lakum min aljibali akanana, yayi koguna a cikin duwatsu inda za ku iya shiga ku ɓuya. Jam'u kinnin, wa huwa ma yastakinnu fihi kalgari wa surdab, wa ma yattakizu lil bina'i buyuti minha, da kuma abin da ake riko don gina ɗakuna wato a ciki. Wa ja'ala lakum as-sarabil, Ubangiji ya sanya muku dubara na yin wando da riga, taqikum alharra, wanda za ta kare ku zafin rana, ai hal har ai abin nan ai walbard da sanyi, wa sarabilu taqikum ba'sakum, kuma ku yi rigar yaƙi, rigar sulke wanda za ta kare ku ga sukan mashi in aka soke ku. Duka wannan Ubangiji yana buga mana wato misali ne da ni'imomin da ya mana. Malam ya ce wa darbu fiha kadru'i wal jawashin, kamar wato kayan yaƙi abin da mutum zai sa wato rigar sulke ko garkuwa. Kazalika yatimmu ni'amatahu, haka Allah ke cika ni'imarsa da yayi ga mutane nan duniya, alaikum gare ku, ya khluqu ma tahtajuna ilaihi, yana halitta muku abin da kuke buƙatuwa zuwa gare shi, la'allakum taslimuna, ko za ku miƙa wuya zuwa ga dokokin Allah. Tanqaduna ilal imani, wato ko za ku jayi zuwa ga imani. Idza fahimtum anna Allah yuridu bikum alkhaira wal in'am, matakar dai kun gane Allah na nufin alkhairi gare ku da kuma ni'ima. Allah mun gode ma. Sai kuma Allah ya ce
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون.
Allah ya ce wa in fa'in tawallau, in suka bijire game da musulunci ba su karɓa ba, ka gaya musu ni'imomin Allah da irin abin da Allah ya yi musu na hikimominsa ba su gode ba, fa inna ma alaikal balagul mubin, iya abin da aka gare ka ya kai annabi Muhammad shine ka idar da saƙon abin da aka aiko ka ga gaya musu, kuma ka faɗa. Saboda haka abin da ya rage na hukunci ya rage hannun Allah. Al-iblagil mubin fala itaba alaika, babu aibi tare da kai, wala mu'akhazatan, babu kamu gare ka fi adama imanihim, game da rashin imanin su, li'annaka balagta ma umirta bi tablighihi, dan ka idar da abin da aka yi maka umarni ka idar. Wa hidayatuhum min Allah la minka, shiriyar su hannun Allah take ba hannunka ba ya kai annabi Muhammad. Ya'rifuna ni'matallah, amma sun kafirce ne kawai. Mutane suna sanar da ni'imar Allah, sun san ni'imar da Allah ya yi masu, in an tambaye su za su iya faɗa. Sun mai yunkirunaha, amma kuma za su kafirce ma ni'imar Allah don suna wa Allah abokan tarayya. Wa aksarahum al-kafirun, mafi yawa daga cikinsu suna kafircewa Allah, suna musu game da ni'imar Ubangiji, suna ƙin yadda da abin da Allah ya gaya masu, kuma suna aikin jahilci cewa ni'imar nan ba daga Allah ba ne. Wannan kuskure ne, Allah ka gafarta mana. Sai kuma Allah ya ce
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
Allah ya ce wazkur lahum, ka tuna gare su ya kai annabi Muhammad, ka tuna musu yawma nab'athuhum, ran da za mu tashe su, yawma nab'asu min kulli ummatin shahida, ran da za mu tada wa kowace al'umma mai ba da shaida ya ba da shaida game da abin da aka aiko annabinsu zuwa gare su. Kowane annabi Allah zai tada shi ya ce manzanci da aka aiko ka, sako da aka baka ka idan ma mutane ka idar? Zai ce na isar ya Ubangiji. Allah ya ce to in ka idar, ina jama'an da ka idan masakon? Kamar annabi Nuhu alaihi salam, za a yi kuwa a kira mutanen Nuhu gaba ɗaya, gaba ɗaya su taho, kowa da kowa ya taho. Bayan mutanen Nuhu sun taru gaban Ubangiji, Allah ya kira annabi Nuhu alaihi salam a ce man abin da aka aiko ka kayi dan ma mutanenka wannan sako? Ya ce na idar ya Ubangiji, wallahi na faɗa musu, na gaya musu duk abin da ka faɗa, na gaya musu ya Ubangiji. Allah ya tambayi mutanen Nuhu ya ce saƙon da aka aiko Nuhu zuwa gare ku ya idan maku? Ya ce ma atana min nadhirin, mu ba mu taɓa sanin wani mai wa'azi ba. Ma ja'ana min nadhirin wala Bashir, wani bai bishara ko gargaɗi bai zo muna ba, mu ba mu taɓa jin wai wani mutum da ake kira Nuhu ba, ba gaskiya ba ne. Allah ya ce to taron su gaba ɗaya sun ce ba gaskiya ba ne, baka idar saƙon da aka aiko ka ba.
Me za ka iya cewa? Ya ce ya Ubangiji, na isa musu da saƙo, wallahi kai ka aiko ni na gaya musu. Allah ya ce to kawo shaida, wane ne shaidan ka ka'idar da manzanci, saƙon da aka aiko ka zuwa gare su? Annabi Nuhu ya kalli dama da hagu, ya kalli gabas da yamma, sai Allah ya jefa mai tunani, sai ya ce al'ummar Annabi Muhammad su ne shaida ta ya Ubangiji. Al'ummar Annabi Muhammad su ne shaidanka, su ne shaida ta ya Allah. Allah ya ce to ina al'ummar Annabi Muhammad? Gaba ɗaya mu zabura mu ce ga munan ya Ubangiji, ga wani manzo da muka aika duniya, mun aiko shi ga al'ummarsa, ya ce ya idar da manzanci, ya faɗa musu, sun ce ba su yarda ba, bai gaya musu komai ba. An ce ya kawo shaida, ya ce ko a shaida mi Allah bari ya idar da sako ko bai idar ba. Mace ya Allah, wallahi ya idar da manzanci, abin da aka aiko shi da shi babu abin da ya ɓoye, ya faɗa musu. Mu a shaida ya Allah, ka saukar da Alkur'ani mai girma zuwa ga manzonmu Annabi Muhammad, kuma mun karanta akwai sura sukutun da guda da aka saukar na tabbatar da manzancin da ka aiko Nuhu da shi, ya idan masu. Mutanen nan to ga al'ummar Annabi Muhammad sun ba da shaida an idar da sako zuwa gare ku, me za ku ce? Ce ya Allah, mun karyata ne don kan mu sha azaba, mun karyata shi ne don kada a kama mu da azaba. Allah ya ce to ya samu shaida, Nuhu ka sha, ina Isa? Shi ma sai an tsare shi. Allah madaukakin sarki ce za mu kira Isa mu ce kai ne kace ma mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka ku ne Allah? A anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini ko?
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Isa, kiristocin na masu kiɗe-kiɗe suna ta rawa, suna cewa kai Allah ne, mahaifiyarka Allah. Shin kai ne kace su riƙe ka da kai da mahaifiyarka ku ne alloli su ƙyale ne? Allah ya ce tambaya amsa mana. Ya ce ya Ubangiji, in kuntu qultuhu faqad alimta, in ne faɗi haka nan ka sani, wallahi ka sani ya Allah. Ni ban ce su riƙe ni abokin abin bauta ba, ban kuma ce su riƙe mahaifiyata abokin tarayyanka ba ya Ubangiji. Ka san abin da a zuciyata, ni ban san abin da ka ɓoye ba ya Ubangiji. In kuntu qultuhu faqad alimta. Aya ta ce sai ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ban gaya musu komai ba sai abin da ka bani umarni ya Allah. A jikin ayar ma sai ya ce in tu'azibahum fa innahum ibaduk, in ka yi musu azaba bayinka ne, in kuma ka yi musu gafara to kai ma abuci gafara ne ya Allah. Kowane manzo sai an kira shi, an tsare shi, an tambaye shi ya ba da tabbacin ya idar da sako ko bai idar ba, kuma sai ya kawo dalili. Babu wanda za a ƙyale. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce hatta da Annabi Muhammad sai an kira shi a ce ya ba da shaida. Bayan an tabbatar da haka, Allah ya ce sun malayu uzanu lillazina kafaru. To yanzu kam ta tabbata dai annabawa sun idar da annabci, mutanen nan kahirci sun ka zaɓa, sun ka ƙi yarda da Allah, don haka ba za a ba su wata dama su kawo hanzari ba, babu gyara, ta riga ta ɓaci. Walahum yustatabuna, ba za a ba su lokaci su tuba ba. Ba gyara, ba hanzari, ba hilin tuba, sai a kwashe su a kai su wuta kawai. Allah ka yi muna rahama. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
To mushrikai fa?
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
Allah ya ce wa izara allazina zalamu, waɗanda suka yi kafirci idan sun ga azaba ga hili. Wa izara allazina zalamul azab, waɗanda suka yi kafirci in sun ga azaba gata, fala yukhaffafu anhumul azab, kuma suka gane cewa ba za a sauwaƙa musu azaba ba, wala hum yunzaruna, kun ba a ba su wani hanzari, sai su koma suna cewa Ubangiji muna roƙon alfarma a maishe mu duniya, wallahi za mu gyara, mun rance da Allah gyarawa za mu yi, in dai an maishe mu duniya wallahi za mu gyara, za mu gyara halinmu, za mu gyara ɗabi'anmu, abinda ba ka so za mu gyara ya Allah. Allah ya ce ba maganan gyara ba ne, ai mahallin talafi ya ƙare, yanzu magana ce ta azaba ko rahama, ba magana komawa duniya. Ana cikin haka wai zara allazina ashraku shuraka'ahum, mushrikai daga cikinsu in sun hango abinda suke shirka da shi suna hada Allah da shi, shaidanun mutane da aljanu da sauransu, ƙalu sai su ce rabbana ya Ubangiji ha'ula'i shuraka'una, kaga waɗanga wallahi suna a abokan tarayyarmu, allazina nad'u min dunika, wanda muke bauta ma ba kai ba, su sun ka samu. Fa alqaw ilaihim alqawla, sai waɗancan su ce ƙarya kuke yi, innakum lakazibuna, ƙarya kuke yi, wallahi ƙarya kuke, mu kan ba ku bauta mana ba, innakum abattumuna kama fi aya ma abattumuna, cewa kun bauta mana, muka ba ku bauta mana ba, ma kanu iyana ya abudun, ba wata haka wata aya tace ba, mu ba su ba mu suke bauta ba, ƙarya suke yi, wallahi ƙarya suke. Wata aya ma cewa Allah ya ce sayakfuruna bi ibadatihim, ko za su kafirce ma ibadar da suka yi. Wani guri ma Allah ta'ala zai ce za ka yi sun ce ma abattumuna, ba ku bauta mana ba, mu dai ku dai kun bauta ma abin da kuke so, mu ba mu san ma kun yi ba. Yanzu mutumin da ke cewa yana da aljani Jatau, yana da malam Alhaji, yana da hajar ruwa, yana da wane dan tsatsun be, don Allah yana ganin su. To kuma ya ce su sun ka ce ya yanke dan akuya, ya yanke kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Yanzu wannan akwai muhallin mujadala ran tashin kiyama ko babu? Dole a yi mujadala don aljani don Allah ka ganni ni na ce ka yi, yaushe ka gane ni, faɗa min ranan. Kaga babu magana. Shi yasa duk wanda addan balalle a duniya, ba wanda addan balalle kamar mushriki, wanda ke hada Allah da wani, ba dambalalle irin shi. Saboda shi na farko dai cikin dambala yake, banda dambalar cikin kahirci yake, cikin aikin da yake kuma babu tabbas, yana iya dafawa ya sumbule. Kullum abokin tarayyarsa neman yake ya kai shi ya baro. Allah ya kare mu. Sai kuma Allah ya ce
وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce wa alqaw ila Allah yawma idhin salam. A wannan lokaci za ga sun miƙa wuya zuwa ga Allah, sun gane abokan tarayyar nan shirka da suka yi da tsafi da suka yi ba ta amfaninsu, kuma ba za ta iya kare su ga hushin Allah da azabarsa ba. To sun miƙa wuya yau kan sun yadda, sun yadda Allah shine Allahnsu, shine Ubangijinsu. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abinda suke kirkirawa na ƙarya ya ɓace musu. Ba alloli da suke cewa za su cece su, abinda suke faɗa duka babu abin da ya rage, komi ya ɓata. Yanzu kaga tunda komi ya ɓata sai a yi me? Sai a dawo ga Allah, sanda kuma dawowar ba ta da amfani. Allah ka gafarta mana. Wato kullum abinda aka so ga mutum ya riƙe Allah, ba sai ta ɓaci sannan ya dawo ga Allah ba. Ya zamanto ko da take gyararrata kana nan tare da Allah. To in ta ɓacin dama wurin Allah kake. To kullum in kana haka Allah bai barin taimakonka. Amma in ta yi ruwa rijiya in ba ta yi ba to masai, to akwai damuwa. Don in ka bar Allah ran da ta ɓaci kace ka dawo ga Allah, in ba don mai tausayi ba ne sai ya tabbatunka. Allah ka yi muna gafara. Sai kuma Allah ya ce
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Allah ya ce Allazina kafaru wa saddu an sabilillah, waɗanda suka kafirce ma Allah kuma suka kange mutane, suka hana mutane bin Allah. Su sun kafirce kuma sun hana mutane bin Allah. In ka ce za ka bi Allah, su hana ka, kuma su sun ƙi bin Allah ɗin. To ranar kiyama Allah zai linka musu azaba, zidnahum azaban fawqal azab, za mu ɗagwara musu azaba sama ga azaba. Azabar da suke sha tasu tana nan, azabar ɓata wasu da suka yi tana nan, za a linka masu biyu. Azabar ta zama doubling kenan, ga azabar su, ga azabar laihin wasu da suka jawo. Allazina stahiquhu bi kufrihim. Qala ibn Mas'ud, wato a qaribu an yabiha kan nakhli dawal bima kanu yafsudun. Za a ɗanɗana musu azaba kuma za a bar su bakin su yaƙi da manya-manyan haƙura saboda abin da suke ɓatawa na addinin Allah a wannan duniya, da ƙirƙire da kafirci da kange mutane da suke yi game da imani. Azabarka. Sai kuma ya ce:
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Ubangiji ta'ala ya ce: wazkur lahum marrata thaniyata wazkur lahum marrata thaniya, gaya masu wato a karo na biyu ya kai Annabi Muhammad, yauma nab'asu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim. Ranan kiyama, ka tuna musu ranan kiyama, ran da za mu tada wa kowace al'umma mai ba da shaida a cikinta, shine annabinsu. Kowace al'umma annabinta zai ba da shaidar saƙon da aka aiko shi. Waje ina bika ya Muhammad ala ha'ula'i shahida au shahidan ala ha'ula. Mu zo da kai mai ba da shaida ga waɗannan al'umma naka ya kai Annabi Muhammad. Annabin Allah Annabi Muhammad shi zai ba da shaida ga al'ummarsa. Sauran annabawa duka za su ba da shaida ga al'ummarsu sun idar da saƙo ko ba su idar ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wa nazzalna alaikal kitaba, mun saukan maka Alƙur'ani ya kai Annabi Muhammad a wannan duniya don mutane su san abin da ke ciki, su yi aiki da abin da ke cikin littafin. Littafin ya zama shi zai yi guiding ɗinsu zuwa ga shari'a. Cikin littafin nan akwai tibiyanan, akwai bayani, likulli shay'in, ga dukkan komai da ake buƙata na rayuwa da na addini. Wa hudan, akwai shari'a, min dalalati, daga bata, wa rahmatan, da rahama, wa bushra, da kuma bushara ga aljanna, lil muslimina, ga mutane masu imani, musulmai masu kadaita Allah. Allah ka tabbatar da mu da imani ya Ubangiji. Allah ya ci gaba da cewa:
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce: inna Allah ya amurukum bil adl, ko inna Allah ya amuru bil adl. Allah yana umarni da yin adalci. Adalci mafi girma shine tauhidi. Abinda ake ce ma adalci shine aje abu inda Allah ya ce a aje shi. Idan mutum ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, to shi karan kansa bai wa kai ne adalci ba, domin bai ɗora abin da Allah ya ce a ɗora inda ya kamata a ɗora shi ba. Da zaran mutum ya zama wato adalcin da Allah ya ce ya yi shi bai iya yi, kuma ya kawar da kansa ga hanyar adalci da Allah ya ce a tsaya kanta, to da zaran ya zan bai iya can, to nan ma ba zai iya ba, gida ne ma ba zai iya adalci ba. Shi yasa malamai suka ce na daga cikin abin da ke nuna rashin adalci ga mutum shine ya zamanto mushriki mai bauta ma wani tare da Allah. Da zaran ya zama bashi da Cikakkiyar tauhidi, cikakken tauhidi da ikhlasi cikin zuciyarsa, to dole ne ba, tunda bai wa Allah adalci ba, ya hada Allah da wani abun bauta, yana ganin kuma wannan abun ya dace a hada shi tare da Allah, bai wa Allah adalci ba, wane ne zai iya wa adalci a duniya? Ba wanda zai iya wa adalci. Inna Allah ya'murukum bil adl, at-tauhid aw al-insaf. Allah na yi muku umarni da adalci. In mutum ya zama bai bi Annabi Muhammad ba, bai bi koyarwan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, to koyarwan wa zai bi? Kaga bai yi ma Annabi adalci ba, balle ya iya wa wani adalci. Shi yasa Allah ya ji kan Imamu Suyuti, cikin Alfiya shi yake cewa: wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'un. Yace mafi sharrin al'umma a cikin mutane su ne sufaye 'yan ɗariƙa. Aka tambaye shi saboda me? Yace saboda sun ƙi bin Allah da adalci, sun kuma ƙi bin manzon Allah da adalci. Yace shi yasa duk abin da za su faɗa, za su iya yi ma manzon Allah ƙarya kuma su yi zaton samun lada cikin ƙaryar da sun kai. Za ka ji mutum ya faɗi magana ta ƙarya, ba ta da alaƙa da addini, mabiya sun yi kabbara, amma magana in aka ce ina ne aka samo ta, sai ka ji ya ce ai ba to dole sai an rubuta ga littafi. Yanzu ku kanku ba ku fahimta ba, ko yanzu wannan magana ba ku gane gaskiya ta ba? Da an ce an gane, an gane, yanzu kaga ba magana littafi. Ina fata mun gane wannan. Da zarar mutum bai iya wa Allah adalci, bai iya wa manzon Allah adalci, to babu ƙaryar da bai iya yi. Shi yasa duk da ana kallon Turawa a wani ɓangare suna da matsala, lokacin da ƙasar Amerika take so ta musulunta, mutane na son su musulunta, sai suka kira Saudiya, suna so a ba su malamai waɗanda za su karantar da su. Cikin malaman da aka tura musu akwai Daktur Yusuf Kardawi, Allah ya gafarta masa. Duk da yana haɗawa da shirme wani lokaci, amma da yake malami ne ƙwararre, sai aka tura shi. Da ya je sai ya amfani da wata dama, abinda yake karantar da su littafin Allah da sunna, iyaka Ƙur'ani da hadisi. Shi yasa 'yan ɗariƙun nan sun kasa shigar da ɗariƙunsu a ƙasashen, don saboda shi Bature in an ka bashi akan ƙa'ida, to duk lokacin da ka zo mai da wata, hankalin shi bai saurin karɓawa. Abinda ya karanta masu, Allah ya ce, Allah ya ce, Annabi ya ce. To da zarar ka ce ƙala Allahu, sun yadda, ƙala Rasulallah, sun yadda, ƙala Maliku, sai ka ji Bature ya ce, "Who is that, by the way?" Shi kuma wannan shi awa cikin harkar Allah. Kaga wannan tambaya ce wadda akwai buƙatar bayani. Who is that, by the way? Shi kuma wannan fa, saboda shi abin da aka ce mai Allah ya ce, na'am, annabin Allah ya ce. To shi wanga da ya ce shi mai an matsayi ne cikin addini, yana da tacewa ga addini ne, an aiko shi ne? Da zarar aka tambaye ka wannan tambaya, wace amsa za ka ba da? Who is that, by the way? There is no answer. Baka da answer da za ka ba da. To kaga dole daga baya da Saudiya ta fahimci akwai matsala, in aka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, aka bar su haka, akwai abubuwan da ijma'i ne ya tabbatar da su, to akwai bukatan gyare-gyare. Dole aka tura waɗansu ƙwararrun malamai. Ƙwararrun malamai suka koma, aka sake sabon aiki jawur. Yanzu ba maganan "Who is that, by the way" ba. Abinda ake so, kitabullah, sunnatun rasul, al-ijma, consensus of ulama, consensus. Ina fata mun gane wannan. Quran revealed by God through the angel Jibril, that sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that consensus of ulama, that is three ways. Hanyoyi guda uku. Waɗannan hanyoyin guda uku sai ya zama an gaya musu wannan littafin Allah ne, wannan sunna ce ta Annabi Muhammad, wannan ko abin da ya zo daga baya babu littafin Allah ciki, babu sunnar Manzon Allah ciki, amma bai yiwa a ƙyale shi, akwai haɗari. Malamai sun zauna, sun tattauna, sun duba, an saman mishi mafita. Don haka nan za ku iya jin an ce wani ya ce kaza, wani ya ce kaza cikin shi. Duk abin da aka ce wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, to ba aya ba ne, ba hadisi ba. Aya da hadisi kam qala Allahu, qala Rasulullah. Ina fata mun gane wannan. Daga nan ne wani Bature ya tambaya, shin one ways or two ways, Allah is one and the only, That Muhammad is prophet of Allah subhanahu wa ta'ala. In ya zama haka, to tunda prophet ne, to ai maganan Allah shine zai hau. Don haka ba maganan Allah daban, maganan Muhammad daban. A'a, magana ɗaya ne. Abinda ake so a gaya muku, wannan bata cikin Ƙur'ani, magana ce ta Annabi, ɗoriya ne ga wannan saƙon da aka aiko shi, duka ɗaya ne. Man yuɗi rasula faqad ata Allah. Ina fata kun gane karatun. Saboda haka adalci shine mutum ya bi Allah shi kadai. In ka ɗauko wani abu wanda ba Allah ba ka hada da Allah, ba kawa Allah adalci ba. In ka bi sunnar wani kabbar ta Annabi Muhammad, ba kawa manzon Allah adalci ba. Manzon Allah ya yi practice wata rana, practice wani dogon layi haka, ya kira sahabbansa suna kewaye da shi, ya ce haza sabili, kun ga wannan mai karkiyar hanya? Suka ce eh. Ya ce ita ce hanya ta. Sai yan ƙanana ƙanana gefen dama da gefen hagu. Ya ce wannan nan ƙananan hanyoyi, ƙananan hanyoyi, hanyoyin shaidan ne. Kowace hanya akwai shaidani na can kanta ƙarshe yana kiran mutane su biyo shi. Kada ku bi shi, wannan ita ce hanya ta. Da ka karkace makarantarwa manzon Allah, kana faɗin abin da ba manzon Allah ne ya faɗa ba, ba kawa manzon Allah adalci ba. Malam ya ce wal ihsan, mataki na biyu shine kyautatawa. Kyautatawa, ba da farillai, bauta ma Allah kamar kana ganin shi, kamar yadda zo a cikin hadisi. Kyautata ma mutane wurin magana, kyautata ma mutane wurin aiki tare da su, kyautata ma iyali, kyautata ma abokin tafiya wanda ya ɗauki bashinka, ka kyautata mashi in ka zo biya, wanda ka ɗauka nashi ka biya kyakkyawan biya. Wannan shi ake ce mai ihsani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce so da yawa mai sallan dare, mai azumin rana, mai nafilfili, kafin ya shiga aljanna mai kyakkyawan ɗabi'a ya shiga aljanna da shekaru masu yawa. Shi yasa Ali Na Mangi da ya zo magana akan manzon Allah ya ce kyan ɗabi'a na gare shi wadda in ka ji sai ka so shi. Kyan ɗabi'a na gare shi wadda in ka ji sai ka so shi. Na ɗan manta sauran baitotin, har yake cewa in ya hangi mutum da nesa sai ya tashi ya je su gaisa, don cikakken hankalinsa dubansa da kai bai yawa ba. Sallallahu alaihi wasallam. To Annabi ya fi kowa kyawawan hali, shi yasa ya ce bu'istu li utimmima makarimal akhlaq, an aiko ni don in cika duk wata kyakkyawar ɗabi'a a wannan duniya. Wani malami ya rubuta wani littafi ya sami suna The Manner of the Prophet Muhammad. Sunan littafin kenan, The Manners of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato ɗaya kaɗan daga cikin ɗabi'o'i da halayen manzon Allah, ɗaya daga cikin ɗabi'o'i da halayen Annabi Muhammad. Littafi ne guda ya rubuta akan wannan, ya kawo ɗabi'u da halayen Annabi Muhammad da ɗabi'unsa, wanda in ka ji wannan ya ishe ka guzuri a cikin al'umma. Na gaba sai ya ce wa ita izil qurba, da baiwa makusanci haƙƙinsa. Sai aka keɓanci zil qurba, makusanci. Waye makusanci? Ya shafi ƙananka da wanka, ya shafi matarka, ya shafi 'ya'yanka, ya shafi iyayenka, duka ana kiransu zulqurba. Dan ya shafi maƙaucinka, shi ma ana kiran shi zulqurba. Ya shafi abokin tafiya, duk wanda yake kusa da kai a cikin wani hali ana kiran shi zulqurba. Amma wannan aya khasatan tana magana da zulqurba, 'yan uwanka na jini waɗanda suke tare da kai, ka ba su haƙƙinsu. Wani haƙƙi ne wanda ya rataya ga wuyanka? Zumunta da ke tare da kai. Ka tabbatar da ka sadar da zumunci tsakaninka da 'yan uwanka. Duk yadda ɗan uwanka yake, ɗan uwanka ne. Komi halin da ya shiga, sunan shi ɗan uwanka. Baka da dubaran da zaka iya yakice kanka gare shi ka ce ba ɗan uwanka bane. Mutane ma sun sani, zaka ji an ce ɗan uwan wane ne, ai dangin su wane ne. In yayi halin ƙwarai a ce dangin su wane, in yayi mummunan hali a ce dangin su wane. Allah ka ba mu ikon yin halayen ƙwarai. Shi za kuke ganin waɗansu mutane kawai zai ga wani ya dako gari daga wata duniya ya zo ya same kai, ce ai dan uwanka nake, saboda ya ji labarin kai mutumin ƙwarai ne. Mutane suna ganin ka da daraja da kima. Amma idan mutumin banza kake ba, dawa dawa zai dako gari ya zo ya same ka? Ba wanda zai zo ya same ka. Shi yasa wata rana, Allah ya ji kan Malam Abubakar Giro, ba dan ya mutu ba, ina gidansa zaune, Wani tsoho ya zo daidai kofan gida sai ya zauna. Bayan sun gaisa an yi mintoci, sai malam ya taba ne ya ce, Malam Mahmud. Ni ce na akar makalla. Ya ce, kaga dattijon nan? Ya ce duk garin nan ba masu ci min mutunci da zagi da ci min zarafi kamar su. Kuma ba kaɗan kaɗan ya faɗi ba, ƙwarai yana ji. Ya ce ka gan su nan. Sai dattijo ya yi dariya, ya ce amma yanzu duk Allah ya shirye su, ko dai ba su koma izala ba to mun ji sauƙi, ba mu da matsala. Ya ciro kuɗi masu ɗan kauri kauri yabba yaro ya ce a bashi. Ya ce Allah ya saka da alheri malam. Ba ya hita ya ce gobe ma kana ganin ya dawo. Haka duniya take. Wato abin da ya sa ni kawo wannan labarin, kyautatawa na sa mutumin da yake faɗa da kai a da ya dawo, ya rasa abin da zai yi maka, wallahi sai ya dawo yana bin ka. Shi yasa halin ƙwarai na sa mutane su kusance ka. Komi ɗabi'arka, komi ɗabi'ar mutane, komi muguntan mutane. Ku kalli kare. Kare ai babu mai mugun hali a cikin dabbobi kaman kare. Amma in kana bashi abinci yau, gobe ka bashi, jibi sai ga ya dawo kusa gare ka ya kwanta. Babu dabbar da ake tsoro a cikin ƙananan dabbobi kamar maciji. Amma in kana aje mai abinci a ramin shi, yau da gobe wata ran sai ya biyo ka. Kyautatawa na sa wanda ba shi tare da kai ya zama tare da kai. Shi yasa wani bawan Allah ba shi da lafiya, ba musulmi ba ne, zamanin Annabi Muhammad, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbansa ya ce aje a gaishe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi, mutane suna mamaki, ya Rasulullah, ba musulmi ba ne ba, ga halinsa ga kaza. Annabi ya ce a'a, ku dai ku zo ku raka ni mu je mu gaishe shi. Aka raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka je aka gaishe shi, yana kwance, ga uba ne zaune. Sai manzon Allah ya ce ina ma za ka amince mu tallata maka addininmu na musulunci? Sai ya kalli uba ne, sai uba ne ya ce a'a, bari kallo na, addinin Muhammadu addinin yara na, in kana so ka shiga babu ruwana, ni ban hana ka ba, mu dai manya muna nan inda muke. Sai yaron ya kalli annabi, sai annabi ya ce ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sai dai bawan Allah ya ce la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sai ya ajiyan zuciya, sai rai ya hita. Annabi ya ce Allahu akbar, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Godiya ta tabbata ga Allah da ya tsamatar da shi ga wuta. Ku duba kyakkyawar ɗabi'a ta sa annabi ya bi shi, kahiri ne, in ka ji tarihi cutar da manzon Allah yake yi. Ku karanta tarihin malaman ahlus sunna ko na garinku, ku ga irin abin da aka yi masu, amma da haƙuri da kyautatawa a hankali a hankali masu ci musu mutunci da cin zarafi sun dawo ƙarƙashin su yau da gobe. Kowane gari akwai aya wadda ke fassara haka. To saboda haka ɗabi'ar ƙwarai tana sa har wanda ba musulmi ba ya musulunta. Halayen ƙwarai yana sa mutumin banza sai ya gyaru. To balle ɗan uwanka, ɗan uwanka ne ko ba komai ɗan uwanka ne. Shi yasa wata rana wani abu da ya faru, akwai wani matashi da ya fito daga jihar Katsina ya tafi Lagos. Yana kan express mota ta buge shi, ya yi kariya uku ga ƙahahunsa, ƙafa biyu, ƙafa guda ta kare biyu, guda ta kare karewa guda, kuma mummunan kariya, kashi ya tattarɗe. Aka tallabo shi daga can, yan abokai ne suka yi ɗan abin da za su yi, aka kawo shi Makwa. Akwai wani dattijo marigayi Malam Iso, Allah ya ji kansa, ya rasu. Aka kawo shi wurinsa, yana ɗori, ya duba shi abin da zai iya yi, ya ce to shi fa ya yi abin da zai iya yi, amma wannan gaskiya dole sai a mai da shi gida wurin yan uwa. To kun ga dama ahlus sunna su ake dora ma irin wannan nauyin, wayancan babu ruwansu. Aka kira mu muka ce to ai dole mu tausaya, muka nemi gudunmawa, aka hada kuɗi, muka tara ɗan agaji, aka ɗauke shi da mota aka wuce da shi gida. Ya kwatanta inda suke, aka kai shi har kofan gida. Ana kai shi kofan gida, aka sallama, baban shi ya fito. Yana fitowa ya kalle shi ya ce Allah sarki, abin da Allah ya maka kenan, kaga halin, kaga abin da Allah ya maka. Sanda ka fita a nan babu cin mutunci da zarafi da baka yi mana badari da mahaifiyarka, ka bi abokaninka suka tafi tare da kai, yanzu kaga sun baro ka, mu da ka kyamata mu an naka, gashi an dawo mana da kai. Sai ya fashe da kuka. Naka shi an naka, Duk yadda kake gani, wallahi ko naka ya lalace, yi ƙoƙari kai ta mai ƙoƙarin da zaka iya yi, wata rana zaka nemi alfarmarsa. Bahaushe ya ce ko hannu ya rube ba a cire shi a jefar. Saboda haka Allah ya ce wa ita izil qurba ko wa yanha anil fakhsha, ka hana game da alfasha. Da ni da kai duka mu zama masu wa'azi, kowa ya zama mai wa'azi. In ka ga banna ka fito ka yi nasiha ka yi gyara. In na gani ni ma in fito in yi nasiha in yi gyara. Wal munkar, da abin kyama a shari'a, abin da shari'a ta kyamata, da ni da kai mu zama masu wa'azi. Manzon Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, ko fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa zalika adaful iman. Manzon Allah ya ce duk wanda ya ga abin kyama cikin ku, in ji annabin Allah, ya ce ya fito ya wa'azi, ya hana da hannunsa, ya hana. In ya kasa hanawa da hannu, kila ba mai mulki ba ne, kila ba mai gidan ba ne, kila bai san wanda zai yi ba, manzon Allah ya ce to yayi wa'azi, yayi nasiha, ya fito ya nuna wa Allah, ya nuna wa jama'a wannan abu bashi da kyau. In yayi wa'azi abin bai yi ba, ko wa'azin bai yiwa, ba ta hannuwa da hannu, ba ta wa'azin bai yiwa, to ka ji a zuciyanka wanga abu da ake yi baka jin daɗin shi, kai kan baka son wanga abu. Wal bagai, ka hana zalunci. Zalunci hita cikin al'umma, raba kan al'umma, cin zarafin bayin Allah, ka hana. Manzo Allah ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka azzalimi ko wanda ake zalunta. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, muna iya gane azzalimi, wato muna iya taimakon wanda ake zalunta, amma ya za mu taimaki wanda yake azzalumi? Annabi ya ce ku riƙe hannunsa ku hana shi, ku hana shi zaluncin. Ku riƙe hannunsa ku hana shi zalunci. A cikin wata ruwa ya ce la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'asa alaikum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajaba lakum. Wallahi ku tashi ku yi wa'azi, ku hana mugun aiki, ku yi umarni da alkhairi, ko kuma Allah ya turo muku azaba daga wajensa na kirki cikin ku su yi addu'a Allah bai karbawa. Allah ka tsare mu da wannan mugun abu. Ku hana zalunci. Ya izukum bil amri wan nahyi, Ubangiji da kansa yana muku umarni, yana muku wa'azi, yana muku umarni da alkhairi, yana muku umarni da kuma hani ga mugun aiki. La'allakum tadhakkaruna, ko za ku yi tunani. Wa fihi idgamu ta, asalin sa la'allakum tatazakkaruna ne, sai aka cire ta'i guda aka ce la'allakum tazakkaruna fil asli fi dhal wa fil mustadrak. Mala ya ce ya zo a cikin al mustadrak na al Imam al Hakim, Allah ya masa gafara. An bin Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud, wa hadhihi ajma'u aya fil Qur'ani al khair wa shar. Yace wannan ita ce ayar da ta hada alheri da sharri, mafi girman ayar ta hada alkhairi da sharri a cikin Alqur'ani mai girma. Allah kai mana gudunmawa da taimako. Sai kuma Allah ya ce ko lokaci yayi? Na'am. To abin da muka wada ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abinda mala ya karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma kurakuran da suka biyo Allah kankare shi a cikin zukatan masu sauraro, kuma ya gafarta mana baki ɗaya. A nan muka zo ƙarshe, za a karanta tambaya guda wadda aka zo da ita. Mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam, mutum ne ya mafarki sai mazi ya fito masa, sai mazi ya fito masa kuma yana da azumi, to malam menene hukuncinsa?
Mutumin da ya mafalki ga azumi, mazi ya fito masa ko mani ya fito masa? To ko mani ma ya fito masa babu matsala, wanka ɗaya zai yi, azumin shi yana nan, ba abin da ya taba shi. Mafalki ga azumi baya bata azumi, ko da maniyi ne ko maziyi, wannan bai bata azumi. Kawai abin da mutum zai yi shine zai yi wanka kuma ya ci gaba da azuminsa. Allah ya mana taimako.
اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.